Kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood, shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Baƙuwarmu a wannan mako tana ɗaya daga cikin fitattun fuskoki waɗanda suke haskawa kuma suke ba da gudunmowa domin ci gaban kyawawan al'adunmu da kuma ɗabi'unmu. Ku biyo mu domin ganin kowace ce a cikin wannan shiri. Masu kallo, barkanmu da shigowa cikin wannan zaure. Yau zauren namu na musamman ne, yana ɗauke da ɗaya daga cikin fitattun fuskoki, kyakkyawar tauraruwa wadda take ba da gudunmuwa a cikin wannan masana'anta, wadda ake wa take da Sizzling Siren, wato Rahama Sadau. Rahama, barka da zuwa.
Barka dai.
Ya industry?
Lafiya ƙalau.
To, masha Allah. A taƙaice, wace ce Rahama Sadau?
Rahama Sadau cikakkiyar garin 'yar Kaduna ce. Kaduna aka haife ta, Kaduna ta taso, Kaduna take karatu.
Yaya rayuwa ta taso tun daga ƙananan shekaru? Alal misali, kamar daga makaranta, matsayin firamare, sakandare, da kuma suwa aka yi wasanni aka taso. Wa'anne ne ƙawayenki, wanne ne abokanki, ya kuma al'amura suka kasance har lokacin da kika fahimci kanki a matsayin Rahama?
Eh, na yi nursery and primary school ɗina a Labai International School. Sai na zo na tafi Kaduna Capital School, na yi secondary school. Daga nan sai na wuce polytechnic, na karanta business admin, national diploma. Sai kuma na dawo ina karanta purchasing and supply a HND.
Masha Allah. Yayin yanzu kina karatu ko kuma kin kammala kin ɗan dakatar?
A'a, ina yi.
Har yanzu kina yi, baki kammala ba. Lokacin da kike yarinya, me kike da burin ki zama idan Allah ya sa kin girma a lokacin?
Ba ni da wani buri da nake so na zama irin dancer, mai yin rawa.
Mai rawa.
Eh.
Mai rawa a matsayin ke da kike ko kuma choreographer wadda za ki koyar da rawa ita kanta ke da kanki
A'a, ni in yi, Eh, rawa nake so.
Ki yi ta aikace a matsayin wadda za ta zama sana'a a yi, ko kuma ki yi ta kawai ke nishaɗi inda zai zama na cewa jama'a suna kallo suna jin daɗi? A wanne matsayi tukuna kika ɗauke shi?
Lokacin da ina ƙarama na ɗauke shi abin sha'awa da nake so in dinga yi. Ban ɗauke shi a abin sana'a.
Wannan burin naki yanzu ya yake? Yana nan ko kuma kin ajiye shi, ko kuma kin cimma kaɗan daga cikin abin da kike sha'awar ki zama tun daga tushe?
Eh, to zan ce na cin mishi tun daga shi na zo na zama kuma yayan shi.
Eh, yanzu kin zama tauraruwa, kin fito kuma kina taka rawa.
Yauwa.
Ya aka kika samu kanki a wannan masana'anta daga farko?
Eh, lokacin da na shigo, kamar ya zan ce, wanda bata saba ba, bata san mutane ba.
Eh, da farko lokacin kina 'yar koyo, da farko baki san mutane baƙuwa.
Yauwa, Baƙuwa, babu abin da na iya, ba abin da na sani.
A lokacin?
Ba abin da na sani. Saboda ni ban taɓa mafarkin zan yi acting ba. Ban ma taɓa mafarkin zan iya ganin irin ku a fili ba.
To kuma ya aka yi baki taɓa mafarkin za ki haɗu da mutane ba ko kuma ki yi wasa ko wani abu? Ya aka kika ɗauko kanki kika kawo kanki masana'anta? Ɗauko ki aka yi, kamo hannunki aka yi, ko kuma ya me ya faru?
Ɗauko ni aka yi aka kawo ni.
Wa ya ɗauko ki ya kawo ki?
Ali Nuhu ya ɗauko ni.
Ali Nuhu. Shi a ina kuka haɗu da shi? Kuna da alaƙa ko dangantaka ko wani abu, ko ya aka yi, me ya faru?
Ba mu da alaƙa. Ya zo wurin inda muke yin rawa ne sai ya gan ni. Sai ya ce ai wanda zai iya rawa zai iya acting. Ce a abubuwa ne daban-daban. So bana jin zan iya yi.
Mu koma baya can. Wannan burin naki kenan, kin ce kin cimma wani kaɗan daga ciki.
Kaɗan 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 kaɗan.
Ya kika fara rawar, wace iri kika fara yi, sannan kuma yaya kika koye ta? Kin koye ta ne ta hanyar ki je gidan koyon rawa ko kuma ta talabijin da ake kalla ko kuma wani abu? Ya aka kika koyi rawar ma tukuna?
A secondary school na fara yi.
To.
Irin club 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 da ake joining haka. Sai na fara na ɗan taso a hankali. Da na gama secondary school sai akwai wani 'yan rawa da suke yin rawa a Kaduna. Sai na yi joining ɗinsu. Muna yin rawan India.
Rawar India kuke yi. Bayan ta Indian ba kwa yin ta gargajiya ko ta wani
Eh, muna yin street, muna street dancing.
Kuna yi ne kamar idan ana taruka ku gabatar, ko kuma a'a kuna yi ne kamar musamman kun samar da wani ƙungiya kukan je tarurruka daban-daban haka kuna halarta?
Eh, da farko Muna yi ne saboda nishaɗi da jin daɗi dan muna so. To da mutane suka zo kuma suna ɗan gani haka, sai muka maida abin a cikin ƙungiya, idan za a je biki sai a kira mu.
Tunda dai ba a abu a banza, dole a bar ɗan wani abu ko da da jiki ku samu na ruwa da abun nan.
Gaskiya.
To a irin wannan ne tarurruka ne ko biki kuka je kuka haɗu da jarumi Ali Nuhu ko ya?
A'a, shi dama shi abokin shi mai shugaban, eh.
Shi shugaban ƙungiyar ne.
To sai aka sanar ma aka ce ai Ali Nuhu zai zo.
Mm. Eh.
To da ya zo shi ne fa sai ya gani. Ce mishi to abu ne daban daban, ba na iya tunanin zan iya.
Mm. To gashi yanzu abu ya zo ci gaba, Ali Nuhu ya je ya same ki kuma ya nuna buƙatar na cewa ki zo ki gwada wannan ita ma rawa da za a iya taka a wani ɓangare na daban. Wancan da sanin iyayenki kike yi shi ma ko?
Mm.
To shi kuma wannan propose, za a iya cewa wannan abin albishir da ya kawo miki, ya kika karɓe shi kuma ya kika tattauna da shi da ke da magabatanki?
Da farko dai ban ɗauka maganan serious ba saboda lokacin da ya zo min da maganan na san mama na ba za ta taɓa yadda ba.
Saboda?
Kawai ita in yi karatu abin da take so kenan. To ban ɗauke shi da wani mahimmanci ba dai, haka dai na ce to ya zo dai gidanmu ya gwada.
Eh.
In an yadda to ni dai ina nan akan zan yi ba zan yi ba.
Kin tsaya a matsayin 'yar kallo kenan, ba ke za ki kai magana ba, shi zai kai maganar kenan?
Ya a'a, shi ya je, ni ba zan iya kai maganan ba saboda na san ko na kai a'a ne.
Eh, eh,
To amma ƙila in aka gan fuskan shi aka ga kuma mutuncin shi za a iya a yadda mishi.
eh.
To da ya je dai da ƙyar dai ina jin sai da muka shekara ɗaya da rabi da ni da shi muna binta.
Shekara ɗaya da rabi yana binta a kan magana cewa a yadda ki fara harkar fina-finai.
A yadda, sannan ta yadda.
To kina ganin wannan jan lokaci da aka yi bai da nasaba da ke halin ko in kula da kika nuna na rashin cewa kina son abin, tun da ke bai dame ki ba, shi yake ƙoƙarin ya ga cewa ya gamsar da su?
A'a, ai ba bai dame ni ba.
Mm.
Daga lokacin da ya kawo min abin babana ya yadda farko sai na ji ina so.
Mm. Mm.
Tunda oh ashe akwai hope ɗin zan iya yi saboda ni ban ma saka rai zan yi ba dan na riga na san gidanmu.
Eh. Mm.
Na riga na sani. So da babana ya yadda da farko sai na ce oh ashe dai zan iya. Sai na sa ma raina. Da mamana ta ƙi yadda kuma sai na ji ina son in yi. Me yasa za ta ƙi yadda? Sai take kawo excuses. Ai mutanen gari sun ce 'yan fim kaza 'yan fim. Sai na ga duk ba point ba ne, surutun mutane ne.
Menene kaza kaza ɗin da ake cewa a wannan lokacin da ake miki bayani?
'Yan fim ba su da tarbiyya, lalatattu, ba sa kwana a gida, suna shaye-shaye, maganganu dai kala kala haka.
Mm.
Ni kuma na ga duk abin da mutum yake yi shi ya so ya yi. Ba wanda ya isa ya saka.
Mm. Ke da suka sa ki suke miki waɗannan maganganu a matsayin iyayenki?
A'a, suke mata.
Suke a'a, ke mahaifiyarki tana gaya miki wannan maganganu.
Eh, mutanen gari. Eh, eh, take gaya mun.
Ke kaɗai ce ƙwal a gabansu ko kuma kina da 'yan uwa a gidanku?
A'a, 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 mu shida ne.
Ku shida. Ke ta nawa ce?
Eh, ni ce ta biyu, ni ce ta biyu. Ina da ƙanne mata guda uku.
Ta biyu. Akwai yarki ne ko yayanki a sama?
Wa na namiji sai ni.
Ke ce babba a mata.
Eh.
Saboda haka ke idan ma duk wani abu da za a abun nan a kanki za a ce za a haska fitila, ke ce dai za ki fita zakka a ga abin da zai faru a kanki tukunna. To da ƙarshe ya aka yi ma aka samu nasara tukunna aka shawo kanta?
Mm. Eh, kawai muna zaune ne. Allah ta ce to a dai je a yi. Amma in na ga kin lalace ko in fact on trial ma ta saka ni, na baki wata 3.
Mm. Gwaji.
Eh, na baki wata 3.
Eh.
In na ga kin fara shan wani abu ko ba kya kwana a gida ko ba kya kaza za ki dawo. Sun ce mata to saboda ba zan iya yin wani abu ba sai abin da ta ce. To kawai ranar ba zan manta ba muna zaune na ce mata yau fa shekara na ɗaya. Haka ake abin? Na ce mata to kin gani?
Mm.
Surukatan mutane ne, mutane za su ta surutu su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. Sai ka sa kanka za ka yi abu.
Kin yi riƙo da wannan maganganu da ta gaya miki ne suka taimaka miki har kika kawo ga nasarar da kike samu a halin yanzu, ko kuma a'a da kika shigo ne kika haɗu da wasu darussa wanda kika ga akwai buƙatar ki koyi wani abu wanda za ki iya kare mutuncinki da sunanki da sunan gidan da kuka fito, ya abin yake?
Dama background ɗina haka yake. Ba zan iya yin wani abu da zai taɓa gidanmu ba.
To.
Ba zan iya ba. Ko ina son in yi ni ba zan iya ba saboda na fi tunaninsa a kaina. Kuma ba ma ni da sha'awan duka waɗannan abubuwan da ta lissafo babu su a gabana.
Mm.
Ta riga ta gina mu akan muyi karatu. To haka muka taso, haka kuma muke tafiya har yanzu.
Har yanzu.
Da kika fara zuwa matsayin kin zo harkar fim ɗin, wane kamfani kika durfafa kuma me aka fara baki ki yi a masana'antar?
In da na fara zuwa, Yasin Awal ya fara saka ni a fim.
Darakta Yasin Auwal.
Eh, director Yasin Awal.
Wane fim?
Shi ya fara saka ni a Gani Ga Wani.
Gani Ga Wane.
Eh.
Wane rawa aka baki ki taka a wurin?
Ni na yi playing jarumanci.
Ke kika ja fim ɗin?
Ni na ja fim ɗin.
Kai tsaye.
Eh.
Kina ganin wannan ba kasada ba ne lokaci guda? Me ya ba shi ƙarfin gwiwar, ƙwarin gwiwar cewa kawai ya ɗauki fim sukutum ya baki bayan ga wasu suna abun nan? Hmm?
Ban sani ba. Ni dai ya bani fim na ja. Bayan shi sai na yi Sabuwar Sangaya. Sabuwar Sangaya shine fim ɗina na biyu.
To.
Sai na zo na yi Farin Dare, na yi Halwa.
Daga nan tafiya ta fara tafiya.
Yauwa, daga nan sai na fara tafiya.
A can lokacin da kina raye-raye kuna abunku, ana ɗauka a kyamara ne, kin saba da kyamara, na'urar ɗaukan hoto, ko kuma a'a, open kuke yi ba abin da ya shafe ki? Da kika fara fina-finai ɗin ne kika fara haɗuwa da na'urar ɗaukan hoto?
Eh, ana ɗan ɗauka.
Mm.
Sannan kuma ina yin MC na biki-biki.
Ƙari ma kenan akan wancan.
Eh, ina ɗan yin MC na biki-biki.
To amma mutane suna ganin ba ki da yawan magana da abu.
To.
Ya ake kika iya koyon ki MC, ki fito ki surutu, kuma abin da an san cewa shi kakaki ne zai abun nan?
Ai kaman Rahama Sadau ne a fim da kuma Rahama Ibrahim Sadau a waje.
Mm. To da bambanci kenan.
Mutane biyu ne daban-daban.
To ya kika fuskanci na'urar ɗaukan hoto da aka fara sa miki lokacin da Yasin Auwal ya ba da umarni ya baki fim ki ja sukutum a karon farko da kika shigo masana'anta?
Ban sha wani wahala ba saboda ban ma ji wani tsoro ba saboda ina ta tunanin to kamar yadda ka ce ya ɗauki fim ya bani ni in ja, kuma lokacin da ya bani fim ɗin bai san ni ba, bai taɓa gani na ba.
To. Mm. Mm. Mm.
Shi dai ya ji labari na kaza sai ce yana so ya saka ni a fim. To sai nake ta tsoron kada in yi disappointing ɗin shi, kada in yi disappointing Ali Nuhu, kada in yi disappointing duka waɗanda suka yarda da ni.
Mm. Mm. Mm.
Kawai sai na tura total dedication na yi fim.
Akwai abubuwan da za a ce da yawa mutane suna kallon ki da shi, wanda za a iya cewa akwai zuciya da ƙarfin gwiwa da yin abu, wanda a turance za a iya cewa akwai confidence a tare da ke, wanda hakan yakan ba mutane ƙwarin gwiwar mu'amala kowace iri ne da ke. A ina kika samo wannan, shi abun wannan ƙwarin gwiwa da jajircewa na ganin cewa kin cimma abin da kika sa a gaba?
To, a ina na samu? Ban san a ina na samu. Maybe saboda
Za a iya cewa a jinin jikinki ne ko kuma yaya abin yake?
a'a, a jinin jikina kuma ba ta. Maybe saboda dama na gaya maka a secondary school ina participating a rawa.
Mm.
So ka ɗan saba da ɗan students haka da kuma debates.
Eh, eh.
Kaga shi wannan ɗan ƙararramin abin da ake ganin shi ba abu ba ne. To shi yake ɗan sa mutum ya ji ya cire tsoro, ya cire wani abu a ran shi, ya fito gaban jama'a.
Mm. Masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitacciyar tauraruwa a jaruma a cikin wannan masana'anta kuma lokuta da dama mai shirya fina-finai, Rahama Ibrahim Sadau. Za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da Sizzling Siren, fitacciyar jaruma kyakkyawa wadda ta zamanto cewa ita ce jagaba a cikin kyawawa na 'yan matan da suke gabatar da shirye-shiryen fina-finai a wannan lokaci. Rahama, an fara fina-finai kuma an fara samun nasara, ko kuma a ce ana kan nasara ana tafiya. Fim ɗinki na farko wanda Yasin Auwal ya ba da umarni kika fito kika ja. Bayan ya fito jama'a sun kalla, me kika fara ji ra'ayi game da ganin su inda ke sabuwar fuska ce a lokacin?
Eh, na ji farkon response ɗin da na fara ji daga cikin industry ne.
Daga cikin masana'antar.
Daga cikin masana'antar fim nake jin ana ai na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari.
Mm.
To ina ta jin daɗi kawai da zan tafi ɗayan fim ɗin sai na ce sai na ƙara ma kaina.
Sai kika ƙara ƙaimi.
Eh, yauwa. Sai na ƙara ƙaimi.
To da can kin ce daga cikin masana'antar akwai wanda kika ɗan sassani ne? Kin yi ƙawar 'yan fim ne kafin ki shigo ko kuma?
Eh, ai sunana ya ɗan bazu haka saboda mutane suna ta tunanin wannan wace ce da za ta shigo fim har mamanta za ta kai shekara ɗaya da rabi ana binta.
Ya bazu haka. Ha! Shi ne dalili.
Eh, to kowa yana so ya san wace ce, wace ce Rahama, wace ce Rahama, wace ce Rahama.
Kafin nan akwai Priyanka da ya ƙarfi ya yi suna. Mutane suna jin Priyanka, Priyanka, Priyanka. Ya wannan suna ya samo asali kuma yaya alaƙarsa da shi Rahaman ya haɗu?
Priyanka saboda Priyanka Chopra ne.
To, ke fan ɗinta ce ko kuma sosai?
Ah, die hard.
Ta gani kashe ni kenan.
Ba gani kashe ni ba.
Eh.
Ni dai ina son ta.
Me yake burge ki da al'amuranta?
Da rayuwanta? Okay. Tana da confidence.
To, kamar yadda kike da shi kenan ke ma.
Na san sai ka faɗa haka.
Eh.
Tana da confidence kuma duk abin da ta sa a gaba tana so ta yi shi. Sannan kuma she's very intelligent. Tana da ƙoƙari. Kuma ta iya acting. Kuma inspiration ne. She's an inspiration.
Za a iya cewa wannan kaman ke ce a fakaice kenan mu a nan masana'antar, tunda yawanci da abubuwan da kika lissafa a masu kallo da kuma masu shirya fina-finai, kai har da daraktoci wasu suna miki kallon wannan abubuwan.
To ƙila ace haka.
Zuwa yanzu daga 8 zuwa 1, ta yaya zaki, a wane matsayi zaki sa kanki a yanayi na yanda kike gabatar da rawar da kike taka a matsayinki na jaruma?
1 zuwa 8.
Daga 1 zuwa 10.
Daga 1 zuwa 10. 2.
Ta biyu.
Na faɗa ne kawai.
Fina-finai nawa kika yi zuwa yanzu idan kina listing ɗinsu da jimar cewa kin jera su, ganin cewa ke matashiya ce kuma mai ilimi saɓanin na da waɗanda mafi akasari ba su san ƙayyadaddun lambobin mutanensu ko kuma fina-finan da suka fito ba.
Wayyo.
Ke guda nawa kika yi zuwa yanzu?
Ba su da yawa. Don ga wasu nan ma ina gani ba su da yawa.
Ba su da yawa. Sun kai 100 da yawa za ki ga suna kiran 100 da wani abu ko 100.
100?
Eh.
Ai sai a kama ni.
Waye zai kama ki?
Haba, a shekara 3 na yi 100? A'a, ban kai, bai yi 100 ba. Yana nan dai ka san ai diary ne kana rubuta.
A ƙiyasi zai kai nawa kenan?
Ce 20 ko 30.
A wata kina yin fim kamar sau nawa?
So huɗu ko uku.
To, wane irin labarai kika fi so ki hau ki taka role ɗinsu?
Ina son ƙauye, favorite kenan.
Ƙauye.
Eh, ina son ƙauye, ina son soyayya.
Soyayya. Me yake burge ki a soyayya?
Kawai saboda ban iya ba, to idan aka bani in yi, sai nake son in yi in gani.
Kina koyon ta. Zuwa yanzu kina tunanin baki taɓa soyayya ba ko ba ki ciki ko kuma
Ban iya ba ne kawai.
Ko a waje ko a cikin industry ba kya soyayya?
A'a, ina yi amma irin na yanda fim yake ne.
Kina so dai ki ƙara mata garɗi da inganci ne yanda ya kamata.
Yauwa, irin ta yanda fim yake.
To amma da yawa wasu masu kallo musamman ma kuma da waɗanda suke mabiya bibiyar al'amuranki suna yabawa da irin wasu ɗabi'u da halaye musamman aka kalla ta ɓangaren soyayyar da ba ma ta tsakanin mutum da mutum ba da kike nuna musu. Wannan kina ganin bai gamsu cewar lalle a'a kin kai wani mizani na salon iya taka soyayya ba?
To maybe saboda fina-finan da nake yi ne duka yawanci na soyayya shi yasa na koya. Amma ai ba wani abu ba ne don ka nuna ma wanda yake son ka soyayya.
To, menene matsalolin mata da suke jarumai a wannan masana'anta? Menene babban matsalar su wanda suke fuskanta kuma suke neman maganinta?
Babban matsalar su baƙin ciki, kishi, kai. Sannan kuma wasu daga cikinmu, yi haƙuri, wasu daga cikinmu ya kamata a su san cewa su sa ma ransu ga abin da na zo yi in yi. Wannan ina son zama jaruma na so lokaci zan zama. Ba na son in zama ga irin abin da nake son in yi in yi. Amma za ka gan wasu sun zo yin fim ɗin ne, amma ba fim ɗin suke yi ba. Su ne can suke kai mu kaji ana lallata mana suna. Duk inda muka je sai ka ji ana, "Ah, ai 'yar fim ce, wa ya ja?" Wanda na tabbata abin da wata za ta yi ni in na kalla ba ma zan iya kallon shi ba. Ba ma zan iya ba. To suna buƙatar su san me suka zo yi tukunna. Mutum ya
Lokacin da kika zo kin tarar da 'yan fim, suwa suwaye sannan kuma wane irin tarba aka yi miki?
Mata ko maza?
Mu fara da matan sai kuma tafi mazan.
Matan sun tarbe ni sosai. Sun tarbe ni kamar 'yar uwa, 'yar ƙanwa.
Kina da aminai kenan a cikin 'yan fim ɗin mata?
A'a, ba ni da aminai. Ina dai
Babu wadda a cikinsu ƙawarki?
Abokanayen sana'a ne kawai.
Akwai wanda idan matsala ta same ki ko wani abin shawara ko wani abu za ki kira ku zauna ku yi shawara da shi?
Babu a cikin fim.
Kakaf babu.
Babu.
Rashin yadda ne ya kawo ko kuma a'a me ya faru?
A'a, ba rashin yarda ba ne saboda ni ba a ganina. In ka ganni to sai in mun haɗu da kai a set.
Me yasa ba a ganin ki?
Eh, ai kamar yadda na ce maka ne, ina da abu biyu a rayuwa da nake haɗawa.
To.
Ga karatu ga fim.
Ga fim. Shi yasa ba a ganin ki sai an gayyace ki ko an neme ki.
Haka ne.
Akwai mata da yawa waɗanda suka yi suna a da, suka yi shirye-shiryen fina-finai. Lokacin maybe ko tun kina 'yar ƙarama. Ire-iren waɗanne ne waɗannan matan suke, su waye suke burge ki kuma me suke yi suke burge ki in akwai haka?
Abida Mohammed na san saboda tana da kyau.
To, ita kyau ne kawai take da shi.
Ban sani ba.
To.
Tun da nace tana da kyau to duk abin da ta yi tana burge ni.
To.
Sai Indomie.
Zainab.
Zainab Indomie. Ina son Zainab Indomie. Ina son ta sosai.
A yanzu kuma fa wace ce take burge ki a tsararku yanzu wanda kuke ayyuka tare in ta yi abu tana burge ki?
Rahama Sadau.
To, a maza kuma fa?
A maza duka ina son su.
Ina shi Ali Nuhu da ya yi miki abun nan?
Eh, ai shi ne na ce duka ukun ina son su. Abin da ya sa duka ukun nake son su saboda yau in Ali Nuhu ya zo set akwai shi irin karaktan shi. So idan gobe Adamu ya zo akwai irin yanda yake. Gobe in Sadiq ya zo akwai yanda yake. So idan kana da wayo sai ka dinga driving experience daga wurinsu saboda su sun riga sun daɗe ka kuma tasowa kake yi.
A iyaye kuma fa? Akwai iyaye da za su fito yau a ce yau wannan ce babar Rahama ko wannan ne baban Rahama ko waye, waye kike ganin cewa kun fiye daidaito a matsayin kika fito a 'yarsu ko kuma?
Rikadawa.
Rabi'u Rikadawa.
Rabi'u Rikadawa.
A uwa kuma fa?
Hadizan Saima.
Hadiza. Akwai masu ba da umarni wanda za ki ga suna daɗin mu'amala wajen aiki. Ba hantara ana bi a koya ma ya ka hau. Wane ne ire-iren wannan masu ba da umarni kike jin daɗin aiki da su?
Yasin Awal.
Yasin Awal. Shi dai wanda dai kika fara tun daga farko har yanzu.
Har gobe.
Har gobe.
Insha Allah.
Masha Allah. Kwanaki kin fara shirya fina-finai naki na kanki. Ya zuwa yanzu guda nawa ne, sannan wane fim ne kika shirya kuma me ya janyo hankalinki na ganin cewa akwai buƙatar ke ma ki zama mai shirya fina-finai?
Eh, guda ɗaya na yi, ba da yawa ba ne.
To.
Kuma fim ɗin akan mata ne.
To.
Akan mata, education ma dai. Ilimi.
Mata 'yan uwanki jinsinki suna da muhimmanci a tare da ke ne ko kuma ya?
Mata 'yan uwana. Eh, yes, sosai. I'm a feminine. Yama.
Feminist ke.
Feminist.
Yayi kyau.
Da Hausa.
A za a iya cewa ke kin fi son ke harkar ki dai ta mata ce ba abin da ya dame ki.
Yauwa to shi nake so in yi wannan.
Eh.
So ni ina son duk abubuwan da ya danganci mata. Kuma kawai abin da ya jawo hankali na kenan na ce to ya kamata a ce na fara producing film.
Me za ki ce game da kwalliya yanzu da ake alal misali? Kwalliya da akan ɗau shafa lokaci ana yi da zahiri da kuma baɗini. Wai me ya kamata, wa'inne ya kamata 'yan mata su karɓa, zahirin ko kuma baɗini?
Eh to abin da ai mutum ne yake so. Kaga ba zan ce kuma akan kwalliya ba tunda ni ma a shagona ana yi.
Ana yi?
Yauwa.
To ya danganta kenan a ci gaba da yi kenan.
A ci gaba da yi.
Daidai ne.
Ai ta zuwa ana yi.
Masu kallo, yadda ta kasance kenan da fitacciyar jaruma Rahama Sadau. Za mu je zuwa zaure na gaba domin mu ga yadda ta kasance. Rahama, mun gode.
Na gode sosai.
Masha Allah.
Rahama Sadau fitacciyar tauraruwar jaruma kuma gwanin rawa musamman ta Hindiyawa wadda take Kannywood, wato Rahama Sadau, ta bikin tunawa da zagayowar ranar haihuwarta ranar Litinin 7 ga watan Disamba, bikin wanda aka gudanar da shi cikin ƙawa, kwalisa da kuma shagulgula.
Idan ka amsa za ka gana da nufina. Yawan tauraron da suke sama iya ganina. Su za ka irga adadin su zan ba su suna.
Jarumar wadda aka fi sani da Priyanka tun kafin shigowar ta fagen fina-finan Hausa. Sunan wanda ta same shi sakamakon ƙaunarta da take da ita kan fitacciyar jarumar fina-finan Hindiya wato Priyanka Chopra, ta bar rija walimar bikin tsakaninta da 'yan uwa, abokai da ƙawaye da kuma abokan sana'a a wani keɓaɓɓen wajen taro da cin abinci.
Nake kira in zaki tafi ki kama hannuna. Ba na muruwa a ko'ina in babu kai a damana.
Sadau ta cancaɗa ado cikin shiga ta ban sha'awa ɗaukar idanu, inda jarumar ta jira tsakiyar 'yan biki sanye da wata riga wadda aka yi zayyana ta musamman domin wannan biki. Shigar da kuwa ta tsaye da numfashin jama'a 'yan wasu daƙiƙu da dama. Jarumar ta bayyana tare da godiya a shafinta na Instagram. Bangaren kayan ciye-ciye da lashe-lashe kuwa.
Ɗauke da saƙon suna to. Wayo, halin da na yi maka na gane, halina sabo ne, ko mata ido na ka gane, kai yafe mini.
Wa zai hana kura cin nama ko cikin al'umma, in ta gani sai ta kama ko da kankani.
Zaman da mun kai babu faɗa, ya kamata ka zam shaida, ka gane halina ya canza sa'i kankani.
Salo na yau da rana.
Masoya da kuma masu kallon fina-finan jarumar sun yi ta tururuwa kafa da kafa da kuma kafofin sada zumunta wajen isar da saƙon taya murna da fatan alheri ga Priyanka Kannywood din.
Za a yi man abin da kayo, sakayya tana da ciwo.
Na ɗauki laifukan da na yau, a kaina ina ta wayo.
Wani abin ban sha'awa kuma, ba a gama warware wannan shagalin ba, aga jarumar ta sanar da jawaban taya murna da zagayowar ranar haihuwar mahaifinta a fejin na Instagram. Dattijo Abu, kamar yadda suke kiransa, ya shafe shekaru 47 a duniya. A wannan karan kalaman da Yasa Rahama ta yi zuwa gare shi a matsayin kalmomin taya murna manganu ne da suke ɗauke da godiya da tafasa zuciya, nuna ƙauna daga ya zuwa ga mahaifi. Bayanan daga kalmominta sun yi nuni da cewa kamar haka: A yayin da nake ƙara girma a rayuwa, a lokacin nake ƙara fahimtar cewa samun mahaifi kamar ka tamkar kicibus da kyakkyawan fure ne a cikin sahara. Idan ina godiya da kasancewarka mahaifina, ina kuma taya murna ga mahaifin da ya fi kowanne a ko'ina.
Yaushe zai iso gare ni ina sauraro.
Daga zuciyata zuwa ga taka babu zancen biyu.
Shagalin taron mahaifin jarumar, kamar yadda hotuna suka nuna, an gudanar da shi ne a gidansu tare da 'yan uwa cikin murna da jin daɗi. Jarumar Sadau ta cika shekaru 22 cif.
Taho mu zauna cikin aminci, ni da kai na baka zuciyata, kamun halarci ba za na manta ba, don haka na yarda.
A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu, ma'assalam.